Ya zul jalalu Allahu wahid, aghfir lana zunubana Allah. Tarbiya ginshiki na zama bisa lafiya, 'yan uwana, mu zauna lafiya, rayuwa ta zamo 'yantacciya, 'yan uwana.
Ina noma tattabara, kaji, awaki, sannan kuma ina noma shanu a ƙauye. Eh, suna nan ina ɗan abin a hankali a hankali ana ta ɗan murzawa.
Godiya muke yi wa Allah marashin ƙarshe da zuwan wata mai albarka a Ramadana.
Noman shinkafa ne ban fara ba, amma dai zan fara bana.
Taurarin Himma.
Sunana Adam M. Kirfi. Adam M. Kirfi mutum ne mazaunin Kano, ɗan tsatson Garin Malam da ke jihar Kano, sannan kuma tashin Kirfi Local Government a jihar Bauchi. Adam M. Kirfi ya yi makaranta na addini iya bakin gwargwado, sannan kuma ya yi karatun wato zamani inda ya kai matakin digiri na farko, sannan kuma da ci gaba da neman ilimi a matakin digiri na biyu. A halin yanzu Adam M. Kirfi yana da mace guda ɗaya, sannan kuma da 'ya'ya guda biyu. Wannan shine tarihi a taƙaice. Na'am. Na farko, tarihi shi yake nuna kansa. Ni a tashi na, na tashi tun ina ƙarami da son harkar abin da ya shafi adabi, waƙoƙi da makamantansu. Domin wannan harka ba gadonsa ne ba, ba ga uwa ba kuma ba ga mahaifi ba. To amma duk abin da Allah ya hukunta wa bawa, akan sa yake tashi kuma akan sa yake ɗora rayuwarsa. Na fara daga samun tarbiyya ta waƙoƙin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan muka shiga cikin fagen waƙoƙin da suka shafi fina-finai, sannan muka zarce da waƙoƙin da suka shafi faɗakarwa domin tunatar da al'umma akan abin da ya kamata su sani na rayuwa, sannan kuma da waƙoƙin siyasa domin tallata hajar wani, a waƙoƙin biki da dai makamantansu da talla da sauransu. Akwai waƙoƙi guda biyu. Na farko akwai Tawassuli, wanda ake mata laƙabi da Ya Zul Jalalu Allahu Wahid aghfir lana zunubana Allah. Sannan kuma sai akwai waƙa wacce ake mata laƙabi da Tarbiyya, ginshiƙi na zama bisa lafiya, 'yan uwana mu zauna lafiya, rayuwa ta zama 'yantacciya. Wannan waƙoƙin guda biyu kusan idan aka ji su, masu sauraro su kan tuna da waye Adam M. Kirfi.
Ya zul jalalu Allahu wahid, aghfir lana zunubana Allah. Allahu kai ne makagina, ka bani dama hakan kaina. Allahu kai ne ka raina, ka shafe dukkan zunubaina. Na gaskata bin umarninka, gare ni shine matakina. Komai daren daɗewa Allah, a gaban ka ni za na gurfana Allah. Ya Allah, Allah, ranar da zan hau ma'auni na Allah. Ya zul jalalu Allahu wahid, aghfir lana zunubana Allah.
Adam M. Kirfi tare tawassuli da Habibullah, muna son Rasulullah.
Kai ne isasshe ga komai, suna ne kunka ya bakagina, sannan gafurur rahimun ne Allahu sarki bakin kaina. Kai ne makagin halittun duk duniya, sama da ƙasa, wata rana Allah.
Wuta da aljanna. Ya Allah, Allah ka halitto wuta da aljanna Allah.
Adam M Kirfi tare tawassuli da Habibullah. Muna son Rasulullah, muna son Rasulullah.
Tarbiya ginshiki na zama bisa lafiya, ‘yan uwana, mu zauna lafiya, rayuwa ta zamo ‘yantacciya, ‘yan uwana. Tarbiya ginshiki na zama bisa lafiya, ‘yan uwana, mu zauna lafiya, rayuwa ta zamo ‘yantacciya, ‘yan uwana.
To alhamdulillahi, kowanne yana da maudu'insa kamar yadda aka ji zubin waƙoƙin. Waƙa ta farko wacce na saka mata suna Tawassuli, idan aka saurare ta, ko in ce masu sauraron ta sun san inda waƙar ta nufa. Waƙa ce kaɗokan da take magana akan abin da ya shafi wato tauhidi tun daga farkon ta har ƙarshe. A matsayina na bawa, na ƙasƙantar da kaina wajen Ubangijina, kuma na gaskata shi ne mahaliccina, shi ya busa min rayuwa da numfashi. Ba wani abin da nake yi face sai da ikonsa da kuma yardarsa. Kuma na girmama shi a matsayinsa na wanda ya halicce ni, ya busa min rayuwa, ya busa min numfashi, ya bani iko da lafiya, nake tafiya duk inda nake so, sannan kuma nake ganin inda zan taka in tafi in je in dawo. A haka dai na gina wayannan waƙoƙi, ina girmama Ubangiji na, ina siffanta shi da ikonsa da kuma girmansa da siffarsa. To wannan waƙa haƙiƙa waƙa ce da take taɓa min zuciya a duk lokacin da nake sauraron ta, kuma a duk lokacin da nake hakaito ta cikin rayuwata, ina ƙasƙantar da kaina ne wajen Ubangiji na da nuna masa bani da kowa, bani da gata, bani da tasiri sai tasa. Wannan shine abin da wannan waƙa ta ƙunsa. Wancan waƙa kuma ta tarbiyya, waƙa ce wacce muka yi ta ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Sa'adu Zungur, wanda muka taskance kanmu mu huɗu zuwa biyar zuwa shida, da ni da Aminu Bin Ladan Abubakar da Mudassir Kasim da Musbahu M Ahmad da Maryam A Baba wacce ake ce mata Maryam Sangandale. Sannan kuma akwai Fati, akwai Salisu Babba wanda ya waƙar Fati 'yar Adamawa. Mun yi tunanin wannan ƙungiya ne domin mu haɗa kanmu a matsayin kamfani, sannan mu ribaci abin da ya kamata mu ribata saboda tasirin waƙa, mu kuma ɗora mutanenmu da kuma sauran mawaƙanmu akan irin waƙoƙin da ya kamata su riƙa yi don faɗakar da al'umma akan rayuwa da kuma janibi irin na addini. To wannan shine dalili. To alhamdulillahi, duk dai waƙar azumi waƙa ce gaskiya fi sabilillahi da muka yi tunaninta ƙarƙashin dai wannan tafiya tamu ta Sa'adu Zungur. Bayan mun yi wancan tunanin, sai muka ce to abin ya zo a gaɓar za a fara azumin watan Ramadan. Sai muka ce to ga wani garaɓasa. Nan ma muka yi tunani mu je mu yi waƙa akan watan Ramadan, sannan mu je mu yi bidiyo ɗinta mu kuma yaɗa domin amfanar da al'umma. Kaga duk waɗannan abubuwa mun yi ne ƙarƙashin tunaninmu da kuma ikonmu da dukiyarmu da lafiyarmu da komai da komai muka zauna muka yi wannan. Ba wai biyan mu aka yi ba, dan dai mu sadaukar ga al'umma kuma masoya su gane ga tunaninmu ƙarƙashin wannan ƙungiya da muka assasa. To alhamdulillahi muka yi wannan waƙa, kuma waƙar ta samu tasiri, kuma alhamdulillahi ta faɗakar abin da muke da buƙata kuma muke buri. Allah ya sanya mata albarka, ta samu tagomashi Daga masu saurare, kuma alhamdulillahi muna alfahari da wannan waƙa har gobe.
Godiya muke yi wa Allah marashin ƙarshe da zuwan wata mai albarka a Ramadana. Godiya muke yi wa Allah marashin ƙarshe da zuwan wata mai albarka a Ramadana.
Sosai kuwa, in kana magana akan wannan gaba, a nan fa kana tare da ɗan Jummai ne, babban PA na Nuhu Kansila a shirin Daɗin Kowa. Ai nan ma muna ba da gudunmuwanmu a wannan ɓangare. Kuma alhamdulillahi mutane suna yabawa kuma suna ganin irin ƙoƙarin da muke yi. Ai babu abin da za mu ce sai godiya. Mun dai iya abin da za mu yi kuma muna yin abin da muke yi. Ina noma tattabara. Ai noma ce ko? To tattabara, kaji, awaki, sannan kuma ina noma shanu a ƙauye. Suna nan ina ɗan abin a hankali a hankali ana ta ɗan murzawa. Kuma magana ta gaskiya, shinkafa ita ce abincin da lokaci guda in aka noma ta za a ɓarje ta, yanzu a ɓararraje ta mutane su samu su ci domin a rayu. Yanzu abin da ake rayuwa kawai za a rayu ne, za a yi a rayu ciki kawai yanzu ake, ba a tunanin sutura ko wani abu da shauransu. Na farko dai a samu a ƙoshi. To kawai sai hankali na ya koma kawai bana in Allah ya bani ikon samun ɗan noma shinkafa, dan samu dai in samu dai in rayu da ni da iyalaina. Ɗan wake. Ɗan wake, in samu ɗan wake da kunun zaƙi mai sanyi alaji. Ina juya shi a samu man ƙuli-ƙuli mai kyau, in barbaɗa masa yaji da kuma ɗan sinadarin nan da ake ɗan abun nan da shauransu. Ba wani kabeji ba komai da shauransu, in cakuɗa shi in cakuɗa shi yadda ya kamata. Sannan in nemi ɗan tsinken nan da ake tsokalawa. Ina haɗawa biyu ko uku uku hakan nan ina harba shi, ina kuma ɗora masa kunun zaƙi mai ɗan gafin wato geron nan. Ka san kunun zaƙi wani lokaci an daka shi an surfa shi sannan ake yin sa, sannan a sa masa sinadari. Haba alaji, kana yi kana ɗorawa da ɗan waken nan, sai dai ka ji kawai abubuwa suna tafiya. Albashir ɗin da zan yi wa masoya na shine a yi haƙuri. Na san an ji ni na yi shiru, kuma a wannan gaba ba a son a yi dogon zango irin wannan. Mutane suna ta bibiya. Na farko dai akwai tasirin komawa ta makaranta da ta sa ni na ajiye duk wani harka gabaki ɗaya, na je na haɗo digiri ɗina tukunna. Sannan kuma bayan na dawo yanzu kuma nake ta ƙoƙarin na ga cewa na riski zamani, duk da dai an riga an yi min nisa, domin na san Allah dai shi yake yi, kuma insha Allahu na san zai yi mana. Muna nan muna ta ƙoƙarin buɗe wato kafafe na sadarwa ta yadda za a samu waƙoƙinmu cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba.
Fadima, Nana Mu'azzima, Nana Fadima, Nana Mujahida, Nana Fadima, Nana Mu'azzima, Nana Nabida, sannu mukaddima, Nana Fadima, sannu Mujahida, Nana.